Duk wani dalili ya tabbata, Ƙuraishawa daman sun yadda cewa shi amintacce ne. Amma kira zuwa ga addinin musulunci, kira faɗin gaskiya tana da salo iri-iri, ya danganta da ya ka samu kanka. Banda azarbaɓi, banda gaggawa, banda karambani, banda kana sanin abu ka ce kai yanzu nan za ka bayyana shi, sai a samu matsala. A madadin karɓa sai a yi watsi da shi, kuma a yi watsi da kai ɗin karan kanka mai faɗin gaskiyar. Wataƙila kuma kai kaɗai ne ka san wannan gaskiyar a wannan lokacin, ko a wannan gurin, ko a wannan mukamin da ake magana a kai. An gane ai. To amma ya shekara 3 yana kira zuwa musulunci a sirrance, a sirrance, a sirrance, sirran a sirrance, sirran lajiharan. An gane ko? Yawwa, ina fatan saƙo ya isa. Allah ya sa mu dace. Mutum kada ya baƙin jini. To ai ka gama samun baƙin jini, ka san gaskiya ka ki faɗinta. Ƙwarai da gaske. Domin baƙin jinin da za ka yi aka gano cewa ka sani ka ki faɗi, ya fi baƙin jinin da za ka yi idan ka faɗa aka ga baƙinka. Da fata an fahimci abin da nake so in ce. Domin duk lokacin da aka ce ka san gaskiya ka ki faɗin ta, a wajen Allah ma ba ka da kariya. To kuma duk wanda ya san cewa ka san gaskiya ka ki faɗi, to shi ma ba zai taɓa kare ka ba. To kaga baƙin jini kuma ya tabbata. To wani baƙin jini ne fa wannan? Baka da kariya wajen ƴan uwanka, baka da kariya wajen mahalicinka. Amma can gurin kana faɗin gaskiya, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. An gane ko? Za ka samu dafa'a daga Allah subhanahu wataala matuƙar da gaske kake yi, ba da son zuciya da wata manufa a can cikin zuciyarka ba. Allah ya samu dace. Thumma umira bil jahari fa jahara fa adahu qaumuhu. Qama kuffar nabiyar qama kuffar Quraish bi ta'dhibi man alimu bi islamihi. Kuma Qurayshawa suka tashi suka dinga azabtar da wanda suka san musuluncinsa, liyarudduhum an dinihim, lakinnahum sabaru wa thabatu. Sai dai suka yi haƙuri kuma suka tabbata. Ku kalli yadda aka yi, aka dinga azabtar da a mutane daban-daban. Iyalan gidan Ammar bin Yasir, iyalan gidan Yasir, ko iyalan gidan Yasir, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku kalli yadda aka yi wa Bilal, ku kalli yadda aka yi duk kowanne da ya musulunta a wannan lokaci, farkon musulunci ne, ya sha azaba iri-iri. Su ne manya, su ne masu gari, su ne kaza. Saboda haka ku kuma ku ne kaskantattu, ku ne 'yan kaɗan, za a yi ta azabtar da ku, a hana su abinci, a hana su abin sha, a hana su, a hana su, a hana su, kuma a dinga yi musu gashin kuma. An san gashin kuma aiko? Eh, a rerai mai zafi. In mutum ya san sahara ya san in ta ɗau zafi ana zafin rana. Kun san ko yanzu masu hasashe idan suka bayyana na ɓangaren sahara za a ji ya kai mataki 40 har da ɗori wani lokaci. To kuma a ce ƙasa ce ta ɗanɗani wannan zafin, baka isa ka tafi ba takalmi ba, ƙafar ka kumbura take kamar ka taka wuta.
Kuma nan za a tuɓe mutum a kwantar da shi, a ɗora dutse ma a kansa saboda kada ya tashi. Kana cikin rigarka yanzu kana musulunci, kana cikin AC kana musulunci, kana tafi a mota kana musulunci, kana jin wa'azi iri-iri, amma ka kasa karɓar abin yadda za a misalta shi ma, balle a ce an kwatanta shi da waɗancan. Mu ba sai dai Allah ya sa mu cika da imani ba kawai. Ni'imar da muke ciki a yanzu, mu ya fi cancanta mu riƙe musulunci fiye da komai, amma ina, sai dai kai dai. To shaman mu ta addu'a Allah ya sa mu cika da imani. عقد النبي صلى الله عليه وسلم اجتماعات سرية في المسلمين في دار الأرقم ليعلمهم شرائع الإسلام. Gani manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya ijtima'at, ma'ana tarurruka, mitin mitin, fi daril Arqam, tare da ainihin wato musulmai waɗanda suka musulunta na wannan lokaci, sirriya, a sirrance, an gane ko? Fi daril Arqam liyu'allimahum shara'i al-islam, don ya sanar da su, ya koyar da su ainihin wato shari'ar musulunci. Kun ga darasin ma a sirrance ake yinsa, a sirrance. In kaga za ka fito fili, ko kai ma a unguwarka kaga za ka fito fili kuma ka samu matsala, to koma gefe wani guri ka karantar da wanda zai wannan ɗinka, zai saurare ka. Ba lalle ne sai ka fito fili ba. Ai an gane ko? To wannan kenan. Abu na bakwai, wa fi sanatil khamisati min al-ba'th, min al-bi'tha, min al-bi'tha, ba'tha ya rubuta ko? Na ga dai kamar nan haka ya rubuta, amma dai awa bil kasrati, bil kasri, bi kasri yani alba min al-bi'thati. Hajara jama'atun min as-sahabati ila al-habashati. A wannan shekara ne ta biyar bayan hijira, wasu jama'a suka tafi na sahabbai suka tafi Habasha, saboda can akwai sarki mai adalci, ko ba haka ba? Zai ba su kariya. Duk inda ka samu matsi, musamman a addininka, gusa daga wannan gurin ka koma wani gurin da za ka samu sakewa. Karka nace, ko da yake masu kururuwar 'yancin ɗan adam sai su ce ai kana da 'yanci kai ma ka yi abin da haka ake cewa ko? To shi yasa ma sai maɓarnaci ma sai su ba shi kariya, maɓarnaci ma sai su ba shi kariya. Yanzu ku kalli abin da ya faru na shari'o'in nan, suna nan fa suna ta ƙulle-ƙulle, suna nan suna ta ƙulle-ƙulle. Wai musulmi, to Allah ya sauke, Allah ya sauke. Hifazan ala dinihim, don su kiyaye addininsu. Wahala ta yi wahala, kunci ya yi kunci, an gane ko? Daga cikinsu akwai Uthman bin Affan, an gane ko? Babban sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa Zubair bin al-Awwam, wa Abdurrahman bin Auf, wa Ja'far bin Abi Talib. Kuma sun zauna a can 10 sinina.
Shekara 10 har sai da musulunci ya yi ƙarfi. An gane ko? Aka samu jama'a, aka samu walwala, aka samu abu. Ko bayan shekara 10 ma ai da sauran aiki ko? Tunda Madina kuma za a sake kama hanya a tafi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya samu dace. Wa fi sanati sadisati min al-bi'thati aslama Hamzatu ibn Abdul Muttalib wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, fa'azza al-islamu bi islamihima. To, a shekara ta 6 bayan hijira, a bayan aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Waɗannan manya-manyan mutane waɗanda suke masu alkhairi suka musulunta, musulunci ya samu ƙarfi. Musulunci ya samu ƙarfi da musuluntarsu, bi islamihima, da musuluntarsu. Kun ga a nan gurin kenan akwai kwaɗayin duk lokacin da ake wani abu manya su shigo ciki. An gane ko? Waɗanda duk suke da ƙarfin iko su shigo ciki. Ƙarfin iko na ilimi shine kan gaba, ƙarfin iko na dukiya, ƙarfin iko na mulki. Waɗannan in suka haɗu yanzu nan al'amura za a ci nasara a kansu. Sayyidina Umar menene a wannan lokaci? Wani jarumi ne wanda Ƙuraishawa sun san matsayinsa a cikinsu, ko ba haka ba? Ya shigo musulunci, kuma yanzu za a fito a yi aiki, aiki zai kankama, manya sun shigo. To shi ma akwai bayani mai zurfi a nan gurin, wanda in lokaci ya ba mu dama za mu taɓa koda tsakure ne mu yi a kai. A sana ta 7, wanda a kanta za mu tsaya, ta'ahadat Quraishun ala qati'ati bani Hashim illa an yuslimu ilaihim nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa katabu bidhalika sahifatan wa allaquha fil ka'bati. Ihu bayan hari, ko ba haka bane? Qurayshawa ne suka yi ƙulla alkawari a tsakaninsu cewa za su yanke wa Banu Hashim gaba ɗaya. An gane ko? Baffanin manzo sallallahu alaihi wasallam za a yanke musu gaba ɗaya da danginsa duka, Banu Hashim duka za a yanke musu alaƙa, za a sa musu takunkumin tattalin arziki, sai idan sun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sun miƙa musu shi. To a wani dalili? Jifa, ji wani shirbici. An gane ko? Wa katabu zalika bidhalika sahifatan, kuma suka rubuta suka allaka a jikin Ka'aba cewa daga yau wannan lokaci mu suwa na kaza mun yi kaza mun yi kaza. Duk za mu ga bayanan daga baya. Malam, wannan idan akwai abin da ya rubuta dangane da sahifan nan ka duba mana da Allah. Mun zo bayani za mu gani ko akwai, ko ya kawo ita kanta mai ma sahifar ta kunsa. Ka duba da Allah. Yauwa.
To nan za mu dakata. Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da mu gaskiya ba mu ikon binta. Wannan fa ita ce sira ɗin. Za ka dinga jin yaya ma aikin ya faro ne, kai kuma a wanne kake, ko ba haka ba ne? Yaya lamarin yake, yaya kwatancen yake tsakanin mu da su? No. Ya zama ƙato. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.